Auzu billah, bismillah, alhamdulillah, masha Allah. To a kashi na biyu, kamar yadda muka ce, za mu shiga daga cikin fa'idoji na ita wannan shekarar da muka yi ƙoƙarin fitarwa, musamman ɓangaren abin da ya shafi dafa'i da kuma wasu ɓangarori. Bari mu fara da dafa'i tukunna na rayuwa daban-daban. Kamar yadda muka ce, a waɗannan shafuka namu da muka saba gabatar da karatuttuka, wato Facebook mai suna Gwani Mai Ismi Foundation, sai kuma YouTube channel ɗinmu shi ma dai mai suna Gwani Mai Ismi Foundation, sai TikTok shi ma mai suna Gwani Mai Ismi Foundation. To za mu shiga a karo na farko. Akarmakallah, barka da wannan lokaci.
Alhamdulillah.
To idan muka ɗauki la haula, la haula Wala quwwata illa Billah, illa billahi ko sai Aliyul
Haula, na'am. quwwata billah. Aliyul azim.
Azim.
Illa billahi al-aliyyil azim. Na'am.
Illa billahi al-aliyul azim, wanda wannan aka tare adadin shine yake bada 1515 ko? To sai mu zo mu ɗauki Razzaku.
Razzaku yana da adadin
300. In muka sa Razzaku 308, sai mu haɗa ko? Sai ya zama 1823 ko? To sai mu zo mu ɗauki Nafi'u, sunan Allah Nafi'u.
Suna da adadin 201.
Nafi'u yana da adadi 200 Da ƙwaya ɗaya.
da ƙwara ɗaya.
Sai mu haɗa da 1823.
Ya ba da adadin
2024 ko? Adadin shekarar da za mu shiga.
Za mu shiga yanzu.
To so wannan sirri ne mai girman gaske ɓangaren dafa'i da samun alkhairi da ma wasu ɓangarori na rayuwa daban-daban.
Kamar yadda shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana sahabi nasa. Ala adulluka ala kanzin min kunuzil janna? Qala bala ya rasulullah. Qala qul la hawla wala quwwata illa billah. Saboda haka kaga ya nuna cewa wanda ke son taska ta Allah duniya da lahira, daga ya haɗu da wa'annan taskokin Allah, to yanzumci karanta la hawla wala quwwata illa billah. To sai kuma muka samu fa'ida a tafiyar ainihin shekara. Muka daidai da
adadin sun yi daidai waɗannan sunaye guda biyu, sai kuma la haula.
Ita la haulan tana da adadi 1515.
Da 15. To Razaku da Nafi'u suna da 509.
Da tara.
Razaku yana da 308, Nafi'u yana da 201.
To idan aka tara shi ne zai baku adadin
2024, shekarar miladiya kenan da za a shiga ba.
wannan shekara da
To a taƙaice yadda ake sirrin kaifiya ta farko, so akan karanta la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim kafa 1515, sannan sai a karanta kuma ya razaqu ya nafi'u, ya razaqu ya nafi'u kafa 500 da ƙwaya tara, 500 da ƙwaya tara. Wannan adadin idan ka haɗa shi shine zai baka ko zai baki 2024. Ma'ana ɓangaren abin da ya shafi arziki, buɗewan ƙofofin alkhairi da samun nasara da biyan buƙata,
Haddafa yana ciki.
Haddafa duka gabaki ɗaya.
In ka dubi kalimar ai tafwilul amri aka yi zuwa ga mai kaya. Shine Allah. Da aka ce la haula wala quwwata.
Wala quwwata.
Ba wata dubara ga mutum wanda zai iya sarrafa ko wani abu ko ya hana sarrafawa. Ba da ƙarfi sai abin da Allah ya riga ya abu akai. Allah kaɗai ke da ƙarfi ga kowane irin al'amari. Duk wani abu da yake ganin yana da ƙarfi, to idan ya dawo wajen Allah, to Allah ya fi wannan abin ƙarfin, Allah kuma sai shi biya mishi bukatarsa akan wannan abin da ya baye shi. Saboda haka maganar la haula sirri ne wanda yake babban al'amari. Sai dai akasarin mutane ba su iya fahimtar maganar manzon Allah ba.
Sallallahu alaihi
Ta yanda sun fahimce ta, to da duk kowane ismin ma mutum bari zai yi.
Ya koma la haula.
To ya faɗa masa habin shi ne, ya ce in sanar da kai bisa ga wata taska daga cikin taskokin aljanna. Ya ce ba ni labari ya manzon Allah. Manzon Allah ce ka ce la haula wala quwwata illa billah. Kafa 100.
Kafa 100.
Kafa 100.
Saboda haka sai malaman hisabi suka kawo yanayin yadda ya kamata a ɗauka ta ismi.
Ta ismi, ta ɓangaren ismi.
Ismai.
Na bige adadi, na tare adadi ba.
Tara adadi.
Wanda in aka tare adadin shine zai ba da 1515.
Biyar.
In aka haɗa da sunan Allah Razzaqu da Nafi'u, sunayen Allah ne,
Razzaku da Nafi'u, kuma zai su baka wani adadi.
500 da ƙwaya tara.
Da ƙwaya tara.
In aka haɗa da 1515 da 500 da ƙwaya tara shine zai ba da 2024.
Na'am.
To kamar yadda muka faɗi, kaifiya ta farko kenan da ake yi wuridi kafa 1515, la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Idan an gama sai ayi ya Razzaqu ya Nafi'u, ya Razzaqu ya Nafi'u 500 da ƙwaya tara.
500.
So akan yi shi akalla dai a ce a cikin kowane wata idan ya kama, mutum zai iya yin ko dai ya yi shi tsawon kwana 3 ko ya yi shi tsawon kwana 7. Kuma ana iya yi da daddare ko bayan sallar asubahi. Sannan akan yi alwala, ai nafila, sallah raka'a biyu, a sallami, a istighfari, ai salatin annabi, a yi la ilaha illallah, duk su ake kira mai fitakul amali. In akwai turare mai kyau mai kanshi mutum ya sa, sannan sai ya shiga la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Idan ya fara yin biyar, sannan sai ya zo ya yi 10, sai ya 500, sai ya yi 1000, sai kuma ya zo ya karanta ya Razzaqu ya Nafi'u. Idan ya karanta kafa tara, sannan sai ya zo ya kafa 500. To haka ake sai a addu'a, a gaya wa Allah bukatu na arziki da kariya da dafa'i. Kamar yadda na ce, in aka haɗa adadin a zama guda, to ana iya yin tsawon kwana 3 ko kwana 7, kuma musamman in so samu a cikin kowane wata na shekarar miladiya, tun daga January har zuwa wani Disamba, ma'ana da zai zo.
So ai duk sati, duk satin farko ya kamata ga kowane watan.
Yawwa, ga kowane wata aka ce abin ya sami to wannan sirri ne mai girman gaske.
ba ya samu wa'annan
Sannan ana iya rubuta shi, la hawla rubuta ta 1515, sai ya Razaku ya Nafi a rubuta su 500 da ƙwaya tara, sannan a wanke a sha, musamman a samu ruwan Zamzam, sai mutum ya ainihin ya faɗi bukatunsa, illa lura ma ta rashin lafiya, in wani kariya ko dafa'i ne, to da izinin Allah za a samu kariya daga wurin Allah subhanahu wataala.
Alhamdulillah, muna godiya ga malam.
Saboda haka insha Allah rabi za mu shiga kashi na biyu a wasu fa'idojin game da wannan shekara ta 2024 miladiya wanda muke ƙoƙarin shiga cikin yardar Allah.
Allah shi yarda mana shi kai mu na wannan lokaci.
Amin amin, masha Allah.